هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jawo mana, yake jero mana wato irin halayen da suke lalata zuciya, ɗabi'o'in da suke lalata zuciya. To muna cikin kuma ɗabi'a ta farko mummuna, ita ce alhawa, wato san rai, ko ka ce son zuciya. To malamin ya babubbuka a cikinta, muna kuma cikin babin ilajul hawa, wato yadda ake magantar, ake maganin ciwo. Ya ɗaukar kamar ciwo ne yayi, an gane, tunda ɗabi'a ce mummuna, to daidai take da kamar ciwo da idan yana damun mutum sai a ce ga maganinsa, ga hanyoyin da za a ba ringa magani. An yi magani kaza ba a dace ba, a ɗora ka akan kaza, ko kuma a jero ma wasafatu, shine ake cewa wasafatu, hanyoyin da za ka ba a jera ma sai ka samu lafiya in wani ciwo ya dame ka. Shi ma wannan mummunan ciwon ga maganinsa, shine malam ilajul hawa, ga maganin. Ina jin a wancan satin mun yi na farko, ko za mu tashi na biyu ne, haka ne? Cewa ilajul hawa, wato maganin wannan mummunar ɗabi'a ta san rai da duk mun yi bayanin ta baya. Na farko, arruju ila Allah. Haka malam ya ce mana, koma zuwa ga Allah. Malam shine babban maganinta, da kuma addu'a. Ka koma zuwa ga Allah, ka makalkale masa, kai ta addu'a: Allah raba mu da wannan ciwo, Allah ya raba mu da wannan ɗabi'a mummuna. An gane, shine har ya kawo mana addu'a da Annabi yake yi: Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wala amali wala hawa'i wala dawa'i. To nabi za mu tashi, shine ya ce saniyan nabiyu, mil'ul qalbi, cika zuciyarka, bima yudadu hawa, da kishiyar san rai din. Mutum ya cika zuciyarsa da abin da yake kishiyar san ran ne, to shine yake zauna lafiya. Amma idan ka bar zuciyarka baka cika ta da abin da yake kishiyar san rai ba, to dole san ran ne zai mamaye zuciyar. Sai ya ce wa zalika, ta wace hanya? Sai ya ce bi mili'ihi bi mahabbatillahi, ka cika zuciyarka da san Allah, wal qurbi minhu, da kusantuwa zuwa ga Allah, wato ibadu, ingantattun ibadu. Yanzu mun yi da ku Dariqus Salihin, ai littafin da ya jero mana ainihin wato halaye kyawawa, ayyuka kyawawa kuma sahihai yabi. Wahid Abdulsalam Bali yayi ƙoƙarin kawo mana ingantattun ayyuka, irin waɗannan ayyukan, dan ta ayyuka kyawawa ake samun kusanci zuwa ga Allah. To irin waɗannan ayyukan zaka ɗauka ka ringa aikatawa, shine sai ya zama ba yadda za a yi sarrai ya shiga zuciyarka. Ka cika zuciyarka da ƙaunar Allah, wal qurbi minhu, hatta ya kharuja al hawa, har sai sarrai ya fita daga zuciyarka, bil kulliyya min hadha al qalbi, gaba ɗaya, gaba ɗaya sai sarrai zai fita daga cikin wannan zuciyar. Saboda me? Saboda an yi ƙoƙarin ta ko'ina an mamaye zuciyar da san Allah da biyayya ga Allah. In ka cika zuciyarka da san Allah da biyayya ga Allah, babu yadda za ya san rai ya samu matsugunni. To amma da man kana ta kanda ta kanda, kana lanjara a ibadar, kana baya baya da Allah, kana baya baya da biyayya ga Allah, to shine san rai zai samu shiga, sai ya zo ya mamaye zuciyar. Amma duk mutumin da ya cika zuciyarsa da san Allah, ya zama kullum a cikin biyayya ga Allah yake, malam, san rai ba zai samu dama shiga cikin zuciyarsa ba. Allah ya taimake mu. Malam ya ce salisan, magani na uku da yake magantar san rai, mukhalaqatul ulama'i, ka rinka cuɗanya da malamai, wa ahli salahi, da cuɗanya da mutane na gari. Ya zamo duk inda zaka zauna, ka zauna duk inda ga malami ne na mai tsoron Allah, da abokin zaman ka ne, mutane ne nagari, bawan Allah ne nagari, mai kula da biyayya ga Allah, ya zama abokinka, zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Yace qala Ibnu Abdul Qawi, babban bawan Allah nan Ibnu Abdul Qawi, wanda ya wani littafi mai suna Al'adab, ladaba na musulunci, ya tattare mana, yana cewa wa khalit, ka ringa cuɗanya, idza khaladata, idan za ka yi cuɗanya, khalit, ka cuɗanya da kullu muwaffaqin, wanda kaga Allah ya magam da katar, ya datar da shi da biyayya ga Allah, minal ulama'i, daga cikin malamai. Dan malaman ma kala biyu ne: akwai malaman da Allah ya datar da su, ana ce musu malamai nagari. Akwai malamai wanda ake ce musu malamai, an gane, masu ainihin saban Allah, ulama usu'i da ulama ilmi, an gane, da ulama illahi, malamai masu biyayya ga Allah da to malamin da kaga Allah ya magamu da katar, ya tsaya bisa biyayya ga Allah, to rinka abokantaka da shi. Ahalit tuqa, malaman ma abota tsoron Allah, wata saddudi, da yin aiki nagari. At-tasaddudu a nan daga sadadi aka ɗauko shi, an gane, qaulan sadidan, daga sadadi aka ɗauko shi, masu yin aiki nagari. Malamin da kaga yana aiki nagari, malamin da kaga mai tsoron Allah ne, in ba mai tsoron Allah ne, batar da kai zai.
Malam da ka san mai tsoron Allah, mai biyayya ga Allah, yi ƙoƙarin lazamtarsa, yi ƙoƙarin cuɗanya da shi, abokantaka da shi. Yufiduka min ilimin, ya ce in ka zauna da wannan malamin zai amfanar da kai, kullum zai ringa sanar da kai ilimi na tsoron Allah. Wa yana haka an hawan, kaji amfanin kenan, zai ringa hana ka duk abin da yake san rai ne, zai ringa hana ka duk abin da yake san rai ne. An gane? Fasahibu, malai ce aboki da shi, tuhuda, sai kaga ka shiriya, min hudahu, daga shiriyarsa, wa tarrushidi, sai ka samu shiriya. Duk inda ka zauna da malami nagari ko ka zauna da mutum nagari, sai ka ɗau ɗabi'o'insa, sai ka ainihin wato me, sai ka ɗau shiriyarsa da shauransu. Wallahi al'azim jama'a, na ga tasirin haka. Domin lokacin da na je Kaduna, sai Allah ya haɗa da wani mutum na ce ma Abubakar Darda'u. Abubakar Darda'u nan mutumin arziki ne, an gane ko, yaro ne saurayi amma mai kula, mai biyayya ga Allah. To da ni ma na taho da nagarta ta gwargwadon iko, kaga Allah ya haɗa ni da shi, wallahi sai Ubangiji ya tsiratar da ni. Alhali a daidai wannan lokacin kuwa akwai abokan da gasu nan sun kai kimanin biyar, dukkan su mabannata ne, dukkan su yayan iska ne. Ina fata an gane. To ba dan shi wata ila da haya ga wata ila na abokantaka da su, tunda idan ka je garin da ba garin ku ba ka fi lalacewa, ko ba haka ba ne? Ko saboda kana ganin ba wanda zai ganka, ba idan kunya da shauransu. An kiyaye da kyau ko? To wallahi sai Allah ya kaddara mun, sai na ƙara tasirantuwa da shi. Kullun haka zai lazamu zalazamu ci duk sallolin nan malam a masallacin ainihin a wannan muke sallah a wannan lokacin, masallacin Lawan Abubakar. Ina fata an gane, Allah ya ji kansa, muna kusa da wajen, a nan za ga duk sallolin nan muke yi. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Da annabi ya ce man memme, an gane, annabi yake cewa duk mutumin da yake son zai yi aboki, to ya aboki da mutum nagari. Kai aboki da mutum nagari, sai ga nagartarsa tana tasiri a gare ka. Wa iyaka wala hammaza, ka kiyayi mai yi da mutane. Karka yadda kai aboki da mai yi da mutane. Wala hammaza, mai yi da mutane kenan. Iyaka wala hammaza, ka kiyayi mai zama da abokantaka da mai aibata mutane, dan kai ma ka zama irinsa. In qumta anhu, idan ka tashi daga wajensa sai ya aibata ka. Ka kiyayi wannan mutumin wanda kana in qumta anhu, kana tashi daga wajensa sai ya aibata ka. Wala bazihi, ka kiyayi mai baza, mutumin da kalmominsa, bakinsa baya faɗa alkhairi, daga ba ina albazi'i min albaza'a, albaza'a da annabi yake cewa albaza'atu minan nifaqi, baza siffa ce ta munafikai. Ina fata an gane ko, siffa ce ta munafikai. Duk mutumin da za ka kalmomin bakinsa kullun kalmomi na batsa, alama ne na munafiki ne shi. Allah ya kiyaye mu, mumini baya batsa. To ka kiyaye mutum mai batsa. Fa innal mar'a bil mar'i yaqtadi, domin mutum yana koyi da mutum ne, kamar yadda na ga muku haka annabi ya ce, hadisi ne yake markade mana shi. An gane da kyau ko? Fal yanzur ahadukum man yukhalil, mutum yayi nazari a cikin kuwa zaka yi aboki da shi. To shine yake baka shawara a nan, yake ma nasiha, ka kiyaye aboki da alhammaza, mai aibata mutane, wanda kana tashi zai aibata ka. Ka kiyaye aboki da albazi'i, albazi'i mai batsa, domin fa innal mar'a bil mar'i yaqtadi, da wala baka koyi da shi ba. Wala tasahabil hamaqa, kada kai aboki da wawaye, kada kai abokantaka da wawaye. Fadl jahali in yuram salahan li shay'in ya akhla hazami yufsadi. Fadl jahali, kaga wawa, wawa in yuram salahan, yayin da aka nemi ya zo da wata nagarta, li shay'in, ga wani abu, duk lokacin da ka gayyaci wawa kace a zo a aikata wani aiki nagari, ya akhala hazami, ya kai dan wana mai himma, yufsidi, wannan wawan, wannan jahilin wallahi ba zai yadda ba, sai dai a zo da bannan. Shi baya yadda. Duk inda jahili yake, wanda yake ya jahilci addinin Allah, in ka ce zaka aboki da shi, in ka ce zaka kirawo shi akan ku zo ku yi aikin alheri, wallahi ba zai yadda ba. Sai dai yadda za a yi ma ya rusa ka, sai dai yadda za a yi bi diddigi ma ya san yadda za a yi ya rinka yi ma zagon kasa. An gane? An haka karkai aboki da jahili, karkai aboki da wawaye wanda ba su san addinin Allah ba, su ake nufi a nan. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa qad zakara Ibnu al-Qayyim, haqiqa babban malamin mu Ibnu Qayyim ya ambaci jumlatan, wata jumla, min al-umuri, na daga al'amura, allati yumkinu lil mar'i, wanda sukan iya yiwuwa ga mutum an ya takhallasa, ya samu kuɓuta, min al-hawa, daga san rai. Wato ya kawo shawarwari, ya kawo su jumloli da in mutum ya ɗauke su to zai samu kuɓuta daga san rai. Bil isti'anati biha ba'da aunillahi lahu, za su taimaka masa akan ya samu kuɓuta daga san rai bayan ya samu taimakon Allah. Dan dole ya ka samu taimakon Allah bayan Allah ya dafa ma, ya taimaka ma. To idan kai amfani da waɗannan shawarwari, idan kai amfani da waɗannan al'amura da Ibn Qayyim zai jero ma, ya ce za su taimaka ma wajen ka kuɓuta daga san rai, wajen kai magani ka magance san rai.
An gane? Faƙala, sai ya ce, Ibn Qayyim din kenan, fa in ƙila, idan an ce da kai, fa kaifa yatakhallasu man hadha man min hadha man qad waqa fihi, wane ne, ta yaya mutum zai kuɓuta daga wanda ya kuɓuta, wanda ya afka kai cikin san rai, ta yaya zai kuɓuta? Mutum ne ya fada ya afka cikin san rai, malam muna tambaya, ta yaya zai kuɓuta? Sai ya kama hanyoyin. Ƙila, sai ya ce an ce yumkinuhu takhallusu, zai iya samun kuɓuta, bi aunillahi, da taimakon Allah, wa tawfiqihi lahu, da dacewar da Allah ya masa, bi umurin, da waɗannan al'amura da za mu ambata ma. Nazkuru minha, ga kaɗan daga ciki. Ahaduha, malam ya ce na farko, azimatu hurrin, himma ta ɗa. Duk ɗaya yana da himma, himmar da ya gharu li nafsihi, da zai rinka kishin kansa, wa alaiha, ya rinka kishi akan kan ainihin ɗabi'arsa. To in dai mutum yana da wannan himmar, ka zamo wato duk bawa ba shi da himma. Me yasa bawa ba shi da himma? Saboda yana ganin bawa ne. Dan Allah kuna ganewa, duk munanan ɗabi'o'i a ka'ida a da an fi samun su game, an fi samun su gabawa, shine wanda ba yi da yanci. Na fata an gane, a nan ake ganin za a, saboda ba shi da wata himma, shi ya san duk wata himmar da zai ba zai firge al'umma ba. Na fata an gane ko? To a ka'ida bawa kawai yana zama gashi nan ne shi kawai, sai dai a sarrafa shi yadda aka dama. Amma in ɗa ne wanda yake da yancin kansa, to za a samar da himma ta aikata abubuwan da zai jawo wa kansa kima da daraja. Dan Allah ana ganewa, wannan himmar, wannan niyyar, lalle in ka same ta, aka ce kana da ita, za ta taimaka ma ka rinjayi me, ka rinjayi san ranka, ka fi ƙarfin san ranka, ka yaƙi san ranka. Mana ya ce asani, dabaru na biyu, hanya ta biyu, jur'atu sabarin, wato kwankwadar haƙuri, ka kwankwaɗi juriya da haƙuri. Ya sabbiru, ya ce ya rinka lallasarsa, ya rinka lallasan nafsahu, zuciyarsa, ya rinka jurantar da zuciyarsa, ya rinka haƙuƙuntar da zuciyarsa, ala mararata tilka sa'a, a irin kwankwaɗar ɗacin baƙin cikin barin wannan sarran. Saboda duk lokacin da mutum zai aikata sarrai, yana da garɗi, yana da daɗi, amma na ƙanƙanin lokaci ne. Amma yayin da ka tirsasa zuciyarka akan ta yi haƙuri akan wannan sarran, to ba za ta ji ɗaci, shine marara, za ta ji ɗaci. Wannan ɗacin in ka tirsasa ta a kai, na ɗan lokaci ne shi ma. Ina fata an gane. Kaddara za ka yi lokacin da aka ce ka sha mur, ka sha magani, da Allah ba na ɗan lokaci ba ne? Duk maganin da yake da ɗaci aka ce ka sha, kana wuni yana damun ka a bakinka, na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, kana gama sha da an jima za ka ji ya fita. Irin wannan marara ɗin za ka rinka fama da ita, an gane, yayin da za ka yaƙi san ranka. Amma in Allah da wata ran shi kenan, sai ga ya daina, sai ga ya shige. Malai ce salisu, dabara ta uku ko hanya ta uku, quwwatu nafsin, ya zama zuciyarka tana da ƙarfi, tushajji'uhu, kaga wannan ƙarfin zuciyar taka ita za ta taimake ka, ita za ta ƙarfafe ka, ala shurbi tilkal jur'a, akan shanye wancan ainihin kwankwadar wannan me, wannan ɗacin. Duk mutumin da bai da wannan ƙarfin yanzu ba zai iya ba. Akwai mutumin da yanzu duk wahala ba zai sha ma magani mai daci ba, saboda bai da ƙarfin rai din. Ƙarfin rai kawai aka ake mai ake cewa ake daken ai ƙarfin rai, nan da nan sai ka kwankwaɗe. Da Allah ana ganewa, wanda bai da wannan ƙarfin rai za a ga ba iya kwankwadar magani mai daci, za a ga ba iya ɗaya ma allura. Amma yanzu allura an za a yi ma, ya ga mutum garjejin ƙato, amma ya yadda. Amma da an zo sai ka ga in mutum yana da ƙarfin rai, ya ga ba abin da ya damu ma, kawai ya saki jikinsa nan da na ammar. Kai ma sai ka taimaki kanka, sai ya zamo kana da irin wannan zuciyar mai ƙarfi da za ta taimaka ma wajen kwankwaɗe wancan marara ɗin, wancan ɗacin. An gane ko? Wa shaja'a, malam ya ce kaga daman ita kuwa, ita shaja'a, ita sadaukantaka, kulluha, kai baki da yanta ma in baka santa ba, sabar sa'atin, haƙuri ne na awa ɗaya kawai. Duk inda ka san sadaukantaka a duniya malam, haƙuri ne na ɗan ƙanƙanin lokaci. In ka wannan haƙurin sai a rinka kiran ka sadauki, amma in ka kasa sai a ga wallanka. Malam ya ce wa khairu aishin, fiyayyar rayuwa kuma, adaraka hula abdu, da za ta raski bawa, bi sabarihi, sai ya yi haƙuri. Duk mutumin da yake so ya rayuwa mai kyau, wallahi sai ya yi haƙuri akan yadda yake neman ta din. Yanzu kuke ka arziki, ka ji daɗi, ka mutsuka, wallahi sai kaga mutum yana shan wahalar neman arzikin nan ko sai ya jure, ya kai goro, ya kai mari, ko ruwa duka, watakila tafiye-tafiye ma yake yi, An gane, daga nan Kwatano zuwa ina zuwa ina, duk wannan bala'i in bai shanye shi ba, ba zai ji daɗi ba, ya zo ya tattara arzikin har ka ga yana mutsakawa. Saboda haka gaba ɗayan ma samun rayuwa mai daɗi ta duniya da ta lahira tana ƙarƙashin juriya, tana ƙarƙashin haƙuri ne. Shine malam ya ce bi sabarihi ne. Dan Allah kuna ganewa, inda mutum yana son ya riski khairu aishin, fiyayyar rayuwa, adrakahu la abdu, da za ta riski ba bi sabarihi ne. Da wancan hakurin da zaka kuma wani sa'in na awa guda ne kawai in ka jure ainihin sarrai, dan duk abin da yake na sarrai ne zaka ga wallahi dan kankanin lokaci ne. Yayin da ta ƙawata ma ka je kai zina, sai ga in kai zina yan mintuna ne, jin daɗin ba ya shige ba. Amma in ka jure zuciyarka ka tarsasa ta, kaga ba za ka yi ba. Idan sata ce, idan luwaɗi ne, idan san rai ne dai na duk wani abu da za ka haifar da shi na cutuwa da cutar da al'umma, sai kaga idan ka je ka aikata shi ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Amma in ka jure sai ga shi ma ɗan ƙanƙanin lokaci ne, juriyar ya shige abun. Allah ya datar da mu. Malam ya ce arabiya, hanya ta huɗu, mulahazatuhu husna mawqila aqiba. Idan mutum ya rinka nazarin kyakkyawan ƙarshe, ya kyakkyawan ƙarshe zai kasance, washafa'i, yaya zai samu waraka, bitilkal jur'a, da ainihin wancan kwankwadar bakin cikin, in bakin ciki ne in ya kwankwada, da kwankwadar wancan ɗacin in ya kwankwada, ka ringa nazarin wato kwankwadar ɗacin nan yaya ƙarshensa zai kasance, za ka samu kyakkyawan ƙarshe, za ka samu kuma waraka. Yana siffata ma ne da cewa mutum ne yake cuta take damunsa, mazanin ce cuta gashi nan a kwance shajaran majaran, amma za a ce ma ba za ka samu sauƙi ba, ga magunguna nan, duk magungunan da za ka sha masu ɗan karan ɗaci ne. Sai ka rinka nazarin idan ka sha wannan maganin mai ɗan karan ɗaci, yaya ƙarshen ka zai kasance, za ka zama garau, za ka samu lafiya. Wannan tunanin na lafiyar nan shi zai ja ka ka rinka kwankwadar wannan ainihin maɗacin. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, in ko ka ƙi haƙura, an gane ko in uwanka ma suna son ka samu lafiyar, wani sa'in sai a dandanne ka turmutsa ma maganin, ko a dandanne ka a ta zabga ma allura, ko a danne ka a ta wanke ma ciwon. Ba kwa ganin idan mutum ya gamu da gulando ko karaya yadda ake ɗaure shi, an gane ko a danne ka a samu ainihin mai leman tsami, ko a sami mai a samu sakanwa, da haka yake. Ko yanzu irin abubuwan da suke ruzawa na spirit da shauransu, ai mutum ihu yake in ana dirje gyamban nan ana wanke shi, wannan sai kai tunani. Amma wanke sai ga in ka haƙura sa'a guda ne, awa guda ne, da an gama ya kai raɗaɗin ya fita. An gane wannan in ka sai haƙura sai kafarka ta dawo garau, sai kafarka ta dawo garau, ba a ƙarshe ko ta riɓe. To wannan za ka ringa nazari, in na daure, in na yi haƙurin nan na kwankwadar maganin nan, zan samu me? Zan samu kyakkyawan ƙarshe, zan samu me? Zan samu waraka. To ita ma hawa, ita ma son rai, irin wannan nazarin za ka ringa mata. Idan ka jure ka kwankwaɗi baƙin cikinta da take yunƙuro ma don ka aikata ta kaki yadda, akwai baƙin ciki sosai. Za ga a duniya baka mutsakawa, ko za ga a duniya baka zama wani mai mutsakawa da jin daɗi ba. Kyala masu mutsakawar, yi haƙurin, in Allah da ƙarshen ka sai ya kyau, ƙarshen ka lahira ce, aljanna ce. Malam ya ce as-sadisu, hanya ta shida, ibqa'uhu ala manzilatihi inda Allah. In har ka jure ka haƙura da bin san rai, to za fa ka wanzu akan darajar da kake da ita a wajen Allah, mutuncinka ba zai zube ba. Alhamis, na biyar kai, mulahazatuhu ala alama zaid, hararowar raɗaɗi, raɗaɗin ma mai ƙaruwa, ala lazzati ɗata hawahu, akan jin daɗin da yayi wa sarransa biyayya. Sai kai nazari, ɗan jin daɗi ƙanƙani da za ka yi wa ranka, to fa sai kai nazari nan gaba za ka gamu da raɗaɗi mai yawa, raɗaɗin kuma da kullum dina dindindin ne in baka yi wasa ba. Don aka shigar da mutum wutar jahannama, wataƙila ya zama dindindin, wataƙila na shekaru ne. Wannan kai tunanin, to yanzu ɗan jin daɗin nan ƙanƙani da zan yi na bin san raina, to ba zai haifar min da me? Al'alamar za'id, zai haifar min da raɗaɗi na dindindin. Wannan zai taimaka maka akan ka bar me abin ka gaban san rai. Saboda in kai nazari duk inda ka auna ko ka taba aikata san rai, sai ka ga dan jin daɗin sa kankani ne. To in kuma ka tuna wannan jin daɗin kankanin zai haifar ma da me? Ƙarshe zai haifar ma da al'alamar zaid, raɗaɗi mai ƙaruwa, raɗaɗi watakila tun daga duniya ka rinka ainihin kwankwadar sakamakon wannan bala'in, wanda shine yanzu muke kwankwada. Yanzu duk bala'in nan da Allah ya jarrabi duniya da shi, sakamakon zunubinmu ne. Sanda muke zunubin daɗi muke ji, ko ba abin da ya damu al'umma. An gane inda Allah ya afkar da wannan bala'in ba wanda ya fi su sabo, ko ba haka ba ne? Ba wanda ya fi su sabo, sabon da suke daɗi suke ji, gardi suke ji, amma yanzu a hankalin sa ya tashi, da hankalin sa tashi yake. Kaga dan kankanin abu ya jawo bala'i. Wannan bala'in Allah ya ga dama ya canye, In Allah bai ga dama ba, ya zama lallasawa ne. Dama haka Allah ya ce, ya zama lallasawa ce ga kafirai na so mun taɓa kafin aje lahira. An gane shi kuma ga mumini ya zama shahada a gare shi, ya zama ɗaukakar daraja a gare shi. Dama haka Allah ya ce, haka annabi ya ce. Dan Allah kuna ganewa? To me yake haifarwa? San rai da ɗan ƙanƙanin lokaci na jin daɗi ɗan ƙanƙani sai ya haifar ma da al'alamar za'id. Allah ya tsare. Malai ya ce as-sadis, na shida, ibqahu. Idan mutum bai bi san rai ba, to fa zai wanzu. Shi zaka rinka harare, mutum zai wanzu ala manzilatihi inda Allah, akan matsayinsa da yake da shi a wajen Allah, wa fi qulubi ibadihi, da matsayin da yake da shi a cikin zukatan bayin Allah. Mutum yana da daraja, yana da matsayi a wajen Allah, amma da garin da kai sabo aka ce darajar ka za ta fada a wajen Allah. Da garin da kai sabo, darajar ka tana zuba a wajen wa? A wajen bayin Allah ma. An gane, da wajen Allah da wajen bayin Allah. Me yau an kama mutum, malam, yayi sata, da Allah duk wani mumini da yake kaunarsa ya daina kaunarsa ko? An kama shi yayi zina, an kama shi yayi luwaɗi, an kama shi da wani mummunan aiki, da kuma ana ganin ka mutumin kirki, ko ba haka ba ne ko? Bawan Allah na gari mai mutunci, duk wanda ya ganka malam yana ƙaunar ka, yana son ka, amma da garan da aka kama ka da wannan bannan sai ya je daina ƙaunar ka, ko ba haka ba ne ko? Eh, gaba ɗaya mutuncin ka zubewa yake. Wannan in kana nazarin wannan za ka ga mutum ya kiyaye san rai. Allah ya taimake mu. Wa huwa khairun, kaga wannan martaba kuma taka a wajen Allah da wannan martabar taka a cikin zukatan bayan Allah ita ce mafi alkhairi a gare ka, wa anfa'u lahu, ita ce mafi amfanuwa a gare ka, min lazzati muwafaqati hawa, daga jin daɗin da ka daka ta zuciyarka, daga jin daɗin da ka daka ta sarranka, kai biyayya ga sarranka, ka je ka watar da abin da sarranka yake bi. Dan wannan jin daɗin, idan da za ka yi nazarin sa yanzu yanzu nan, idan ka kunyata malam, martabarka kana zuwa kana aikatawa, jama'a, daga ran da ka je kai zina ko kai luwaɗi ko ka aikata, mutuncin ka zube daga wajen Allah. In baka wasa ba, har abada ba zai dawo ba. Daga ran da aka ce Allah ya tona ma asiri, bayan Allah sun gano ka hakan, mutuncin ka ya zube, inda suna ganin ka mutumin arziki. Na fata an gane, wannan jin daɗin na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, ya cutar da kai ko bai cutar da kai ba? Malam sai ya ce waccan kimar da kake da ita a wajen Allah, kimacin da kake da ita a cikin zukatan bayan Allah sun fi ma alkhairi wallahi. Haka ne, inda za ka yi nazari, in kai tunanin wannan zai taimaka ma akan ka kuɓuta daga me? Daga bin san ranka. Magani ne wannan. Asabi'u, malam ya ce na bakwai, isaruhu, in ka fifita lazzata laifati, jin daɗin kamewa. Kai, kamewa yana da jin daɗi malam, akwai daɗi. Duk inda ka zagaya malam, a ce yau kai Allah ya sa ka kamamme ne, wallahi malam akwai daɗi. Wa izzatiha, akwai buwaya. Za ka zama inda ka kame to ba wanda ya sai kaskanta kai, wulaƙanta ka, saboda baka da kwaɗayi. An gane ku, duk inda ko ka sa kwaɗayi, a zinan ne za ka wulaƙanta, a satacce za ka wulaƙanta, abin sarrai ne, sarran ne, kamewarka wallahi ba wanda ya sai wulaƙanta ka. Za ka samu kamamme. Wannan jin daɗin na kamewar nan malam ya fi ka je mai wahala wata ha da gardinta. Ita kamewa tana da wani gardi, tana da wata izza, tana da wata ɗaukaka. Alame ala lazzatil ma'asiya, akan jin daɗin sabo. Jin daɗin sabo yana haifar da kaskantuwa da wulaƙantuwa. Na fatan an gane, duk inda ka shige malam ganin ka kaskantacce, wulaƙantacce. Amma idan kana nazarin jin daɗin kamewa, wannan zai taimaka ma. Wannan ma shi ma magani ne da zai kuɓutar da kai daga sarrai. In ka fifita jin daɗin kamewa da izzata da halawarta akan jin daɗin sabo, to shi ma zai taimaka maka kuɓuta daga bin sarrai. Kai tunanin to yanzu fa ina bin sarrai na fa, duk wannan abin da nake fama da shi, nake alfahari da shi na kamewa, to ba za a ganka, a ringa ganin ka dan iska, za a ringa ganin ka kawai shikenan kwalaman me, ko ba haka ba ne ko? Duk wanda zai kalle ka zai kalle ka banza, shikenan an daina kimanta ka, an daina ɗaukaka ka, kaga mai gari yawa ya ka wulaƙanta. Wannan tunanin zai taimaka maka kuɓuta daga sarrai. Malai ce asaminu, hanya ta takwas, farahuhu, farin cikin ka da zaka ringa yi, bi galabata aduwihi, da karin jayi makiyinka, wa qarihi lahu, da kafi karfinsa, wa raddihi khasi'an khasi'an, da juyar da makiyinka da kai a tare. Wannan farin ciki na kamala shi da kansa zai taimaka maka, bi gairihi, ta hanyar ka bakanta wa makiyinka, wa gammihi wa hammihi, ka sa shi cikin bakin ciki, ka sa shi cikin damuwa. Wannan farin ciki malam zai taimaka maka kuɓuta daga sarrai. Kullum zaka ringa tunanin farin ciki na, murnaka, malam Allah ya taimake ka, kafi ƙarfin iblis, kafi ƙarfin shaidan. An ga kana farantawa Allah kenan yanzu, kana farantawa annabin Allah, kuma shaidan kana yi me? Kana bakanta mar. Dan shi shaidan duk inda ka bi Allah kana bakanta mar, duk inda kuma ka bi me An gane, duk inda ka bi shi nan kake faranta mar. To yayin da ka ba Allah kuwa, wannan farin cikin in kana yi, malam, zai taimaka ma har abada ba za ka rinka ƙoƙarin bin san rai ba. Saboda me? Za ka yi tunanin duk sanda na bi san rai na me, na faranta wa iblis, na faranta wa makiyina. Duk sanda ba ka aikata san rai ba, ka faranta mai, ka faranta wa Allah, ka faranta wa masoyinka Allah, ka faranta wa masoyinka annabin Allah. Kama qala Allah ta'ala, malai ya ce, haythu lam yanal minhu umniyatuhu, inda shaydan bai samu abin da yake buri ba, makiyinka bai samu abin da yake buri ba, dan makiyinka so yake ya ga yau ka sabawa Allah, ya samu abin da yake buri. Wallahu ta'ala, Allah madaukakin sarki da kansa yana ba mu labari, yuhibbu, yana son, min abdihi, bawansa, an yuragama aduwahu wa yaghizahu. Allah yana son bawansa ya ga ya turru maza hancin makiyinsa, ya ga ya bakanta wa makiyinsa. To kai yanzu ba za ka so ka zama kullum kana cikin daga cikin wanda Allah yake so ba? Allah da bakinsa yake gaya mana, ya ce yana son bawan da yake bakanta wa kafirai, yana son bawan da yake bakanta wa makiya Allah. Gashi nan, kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah yake faɗe fi kitabihi, a littafinsa al-azizin buwayayye, wala yata'una mawti'an, sabban annabi babu wani guri da za su je su taka, yagizul kuffara, ga mahallin karatun, da yake bakanta wa kafirai. Duk wani guri da za su je su taka su kai hari kenan, su kai yaƙi, wannan harin da za su kai, yugizul kufara, yana bakantawa kafirai, dan kafirin za je a yi buji-buji da su. Wala yanaluna min aduwwin nailan, Allah da bakin sa yake bade, ya ce babu inda bayina nagari za su je su bata bata da kafirai, shine wala yanaluna, ba za su taba samun nasara akan kafirai ba, su yi fata fata da su, illa kutiba lahum bihi amalun salihun, sai an rubuta masa ladan aiki nagari. Kaji fa, yanzu Allah da bakinsa ya nuna mana duk aikin da bawa zai yi, aikin nan da zai bayi zuwa bakantawa kafiri, aikin da zai bayi zuwa a fata fata da kafiri, Allah yana farin ciki da wannan aikin, Allah yana farin ciki da wannan abun, domin ga ladan da ya ce zai bayar. Illa me? Illa kutiba lahum bihi amalun salihun, sai Allah ya rubuta masa aiki nagari, sai Allah ya rubuta masa aiki nagari da me? Da yin wannan abu da suka yi na me? Na taka wani waje da suka yi don su bakanta kafiri. Ka je wajen kawai, inda ka je wajen zai bakanta kafiri, ko kuma me, in har ka fata-fata da kafiri, Allah yana jin daɗi, yana murna da wannan. Jama'a, duk lokacin da kake tunanin wannan zai taimaka maka fi ƙarfin san ranka, domin duk sanda baka fi ƙarfin san ranka ba nan wajen ka farantawa makiyinka iblis kenan. To kaga wannan zai taimaka ma, to ni ko zan faranta makiyina, sai ka guji san rai. Kana gudan san rai ko Allah zai farin ciki da kai, domin za ka bakantawa me? Ka bakantawa makiyin Allah. Ƙarshen makiyin Allah iblis da kafirai. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Malam ya ce wa alamatu mahabbati ma kai, wa alamatul mahabbati sadiqati, kaga alamar san Allah na gaske, mughayazatu, kaji ko, mughayazatu a'da'il mahbubi, bakantawa makiyan masoyinka, shine Allah da annabin Allah. Baka da wani masoyi sama da Allah, ko muna da shi? Ba mu da wani masoyi sama da annabin Allah. To kana jin alamar kana son Allah, son Allah na gaske, alamar kana son annabin Allah, son annabi na gaske, bakantawa makiya Allah, bakantawa makiya annabin Allah, wa muraghamatihim, da tumurmuza hancinsu, da tumurmuza hancinsu. Wannan malam Ubangiji zai farin ciki, alama ce kai. Amma ka kurun so kake ka faranta kafirai, so kake ka rinka faranta musu duk abin da suka ce, wannan alama ce soyayya ka ga Allah, soyayya ga annabin Allah ta ƙarya ce. Allah ya tsare mu. Mana ya ce at-tasi'u, na tara, hanyoyin da ake bi wajen magantar ainihin alhawa, sarrai, ma'rifatu, sanin, anna mukhalafata alhawa, idan kasancewa saba wa sarranka, tujibu sharafud duniya wa sharaful akhirah, yana haifar ma da ɗaukakar duniya, yana haifar ma da ɗaukakar lahira. Wa izzu zahiri, yana haifar ma da buwaya ta zahiri. Wa izzul badini, yana haifar ma da ainihin buwaya ta badini. To wannan ma zai taimaka ma wajen me jama'a? Yana taimaka ma wajen ka ainihin me? Ka kiyaye san rai. Idan har ka san ai duk sanda na saba wa san raina, to yana haifar min da ɗaukaka ta duniya, yana haifar da ɗaukaka ta lahira, yana haifar da buwaya ta zahiri, yana haifar da buwaya ta baɗini. Wannan za ta yi ma maganin ka kuɓuta daga san rai har abada da wahala kai san rai, in dai ka san haka a ranka. Wa mutaba'atuhu, idan ka san cewa bin san rai Tadawul abda, yana kaskantar da bawa fi duniya, a duniya, wala akhiratin, da lahira. Wa tuzilluhu, yana wulakantar da bawa fi zahirin, a zahiri, wa fil badinin, da badini. Wannan kaga zai taimaka maka ya magance maka me? Ya magance maka wancan radadin, wancan biyayyar, wancan sarrai din. Mutakar ka san duk inda ka saba wa sarranka, to zai haifar ma da ɗaukaka, zai haifar ma da ainihin daraja duniya da lahira. Duk inda ka bi, zai kaskantar da kai, zai wulakantar da kai, wulaƙanta ta duniya, wulaƙanta ta lahira, wulaƙanta ta zahiri, wulaƙanta ta baɗi ne. Waɗannan za su taimaka ma, magunguna ne malam, hanyoyi ne, dabaru ne da malam ya gaya maka, ya sanar da kai, da za su taimaka ma wajen kuɓuta daga alhawa, sarrai. To ina ganin a nan ya kamata mu iya dakatawa, saboda gaba ce wannan ta mun ɗau karatun yanzu ba za mu iya kai shi ba. Kuma gashi an ta ba da shawarwarin cewa ya kamata gaskiya mu ɗan dakatar da karatun mu ma. Don haka muna ganin za mu iya dakatar da shi akan ba yadda za mu, abin ya fi ƙarfin mu. Ina fatan an gane. Dole mu je mu ci gaba da addu'a. Ina fatan an gane. Dole mu je.